الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وأكرم المرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa, tun daga babban liman na wannan zawiya zuwa dakta da yake shugabantar wannan kwamiti da dukkanin dai wanda suke da hannu a cikin wannan tafi da wannan tafiya ta wannan kwamiti da wannan masallaci mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu lokaci da za mu yi dogon magana mu gabatar da kowa da kowa kamar yadda aka saba, saboda tsaiko da aka samu da kowa ya gani. Allah subhanahu wataala cikin hikima ta sa wani uzuri na mantuwa ya faru, ba uzurin komai, kawai sai mantuwa. Na manta, na sha'afa cewa yau ne, ina gida a zaune ma sai da aka yi mun waya, da anan ma zan yi zikirin juma'a. To Allah subhanahu wataala shi ya tsara saboda wata hikima, muna fata hakan ya zama alkhairi, amma ina ba da afuwa na wannan jinkiri. To a gurguje, a maudu'i akan hujjojin ɗariƙar Tijjaniya ya fi kyautuwa ma da a ce hujjojin ɗariƙun sufaye ne. Dalili kuwa, wato irin abin nan ne da ya zo a hadisin nan, sahihin hadisi da malaman hadisi suka fitan mana na farkon bayyanar musulunci, lokacin da cutarwa ta yi yawa, ma'aiki ya tura sahabbai suka yi kaura suka tafi Habasha neman mafaka. Wannan dogon kisa kowa ya san me ya faru. To a ƙarshe dai da aka tura aka ce aje a dawo da su, aka yi magana da sarkin Habasha Annajashi Ashama, sai ya ce a'a, su faɗi me suke yi har aka guje su, me abin da suke, ba zai ji magana ta ɓangare ɗaya ba. Wanda ɗaya daga cikin sahabban Annabi, Ja'far bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, ya karanta wa Najashi gashi gashi ga abin da ke cikin musulunci. Mahallu shahid namu shine da Najashi ya ji risalar musulunci, a Ja'far Sadiq ya karanta masa suratu Maryam har zuwa zalika Isa ibn Maryam qaulul haqqi allazi fihi yamtarun, ya gaya masa mai manzon Allah ya zo da shi. Najashi sai ya sa kuka, sai ce inna haza wallazi ja'a bihi Isa la yakhrujan min mishkatin wahida. Da wannan abin da kuka faɗa da saƙon da Annabi Isa ya zo mana da shi mu nasara, duk yadda aka yi ta guri ɗaya suka zo, fitilar da ta haska ɗaya ce, ba bambanci. To wannan shi ne makwafin abin da yake cikin ɗariƙar Tijjaniya da sauran ɗariƙu, dukkaninsu su ma la yakhrujan min mishkatin wahida, ta fuska ɗaya suka fito, ta hanya ɗaya, da izini ɗaya, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da yake cikin ɗariƙar Tijjaniya shine a dukkanin sauran ɗariƙu, zikiri da bambancin kaifiya na istighfari ko salati, sai dai wannan yana da bambancin izini. Bambancin izini kuwa akwai bambancin falala da daraja, shi ne kadai. Sannan saƙo yana ƙara girma ta hanyar wanda aka ba wa saƙon, kamar yadda musulunci musaddiqan lima bayna yadayhi ne, duk addinan baya tauhidi suka zo da shi irin wanda ya zo a musulunci, amma namu ya fi nasu saboda mai gidanmu ya fi nasu. To haka ɗari sufaye suke, zikirin Allah ne, ba wani abu bane sabo. Amma ɗariƙar Tijjaniya, kamar yadda mu'assisinta jikan manzon Allah Shehu Ahmadu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa, ɗabi'una ya galibu ala kulli baba. Wannan tambarin ɗariƙar tamu sai ya danna kowace tambarin ɗariƙa, amma wala ya galibu ala tabi'una tabi, amma babu wani tambarin ɗariƙa da ya zo ya danna namu, amma duk abu da yi. Wannan waliyai sun samu wannan zikiri daga gurin manzon Allah. To amma saboda an ce a ji hujja, to ba za mu yi magana ta ɗaya ta zauki ta soyayya ba, mu yi magana ta yadda shine harshen yanzu, kamar yadda malam ya faɗa. Yanzu ana wani zamani da kayan magana sai a ce a wani hadisi yanzu, Mu da imanin da muke da shi a dai irin gidajenmu da muka taso, idan mutum zai aikata wani abu aka so a hana shi, cewa za a kai malam ya hana. Da an ce malam ya hana, wallahi ba wanda zai kare yi. Ba buƙatar ba a ce malam din wani, a kawai cewa za a yi malam fa ya hana, shikenan, ba za ka ƙara jin abin da ya faru. Amma yanzu ba malam ya hana ba, ka jawo hadisi a ji nassin larabci, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce maka waye rawaito? Ka faɗa ka ce ya zo a Bukhari, sai a ce Albani ya inganta. Haka ake wannan fitsarin. To zamani ne haka yi, amma in ba zamani ba kana buƙatar hujja. Akwai wani ɗan uwa da muke zama da shi, ran nan muka zauna muka yi karatu, sai muka karanta tafsirin Alƙur'ani, tafsirin faɗin Allah inda Allah yake faɗin kissar Sayyida Maryam, cewa wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Sanda aka raini na Maryam, kafin a raine ta, masallacin nan malaman Yahudawa ne suke ta yin ibada. Wannan malaman Yahudawa da suke yin ibada, sai da suka yi ƙuri'a. Manyan malaman Yahudawa sai da suka yi ƙuri'a wane ne zai samu rabauta da shi zai raini Maryam. Sai wani a gurin da muke karatu sai ce, to malam, babbar aya, babbar alama na kasan abu na Allah ne, kaga Allah ya sanya bayan Allah suna son shi. Ka gani fa, a ce waliyan Allah ne malaman Yahudawa nan, sai da suka yi ƙuri'a na neman waiwa zai raini Maryam. Daga nan za ka gane akwai wani abu na Allah a ciki. Wallahi san uwan nan ba ɗan ɗariƙa ba ne. Sai ya ce min misalin wannan ni a gona shine Shehu Ibrahim Inyass. Wallahi wallahi ba ɗan ɗariƙa ba ne. Tun daga sakandare har jami'a a Madina yi, amma dai baya izala. Ya ce ma misalin wannan Shehu Ibrahim Inyass, saboda duk garin da ka je in kana neman gidan mutanen kirki, tambarinsa ka ga hoton Shehu Ibrahim a gurin, ka san kuma mutanen kirki. Ya ce to ba a banza Allah ya haka. To wannan kare ai ya isa, ba ma sai an baka aya ko hadisi. Allah ba zai jefa san bayan bawansa a zuciyar mutanen kirki ka ce wannan abin da kawai ba ne. To wannan ɗariƙun sufaye dukkaninsu suna ƙarƙashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda muke biyawa a farkon nan a cikin Arba'in Nawawiya ya fidda shi: la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. To wannan ɗariƙun sufaye, ɗariƙan mutum Tijjaniya, sun ɗariƙu suna cikin wannan annawafil. Shi bawa ba abin da zai wa Allah wanda yake so kamar na farilla. Amma shi aiki na farilla idan kana yin shi, da ni da kai da kowa ɗaya ne, darajar ku ɗaya, matsayin ku ɗaya. To idan bawa yana son ya kai mataki na kurbi, mataki na soyayyar Allah, ya ƙara gaba, ya ƙara daraja, to kamar mutum ne yana aiki, yana neman promotion, yana son ci gaba, sai ya rubuta application, sai ya haɗa takardunsa, ya ce ga takarduna na aiki na yi kaza ne kaza, ina neman a ɗaga min daraja da kai kaza. To shine a babun na wilaya, a babi na kusanta Allah, kana a musulmi, kana a mumini, kana son ka ɗaga ka kai daraja ta ƙarshe ta kusantar Allah. Sai manzo Allah ya ce Ubangiji ya ce ta ya ake yin wannan? Sai an haɗa da aikin nafila, da shi kake neman kusanci. Wala ya zala abdi ya taqarraba ilayya bin nawafil, aikin alheri kai tayi kai tayi kai tayi a matsayin neman ƙarin kusancin Allah. Sai ce in yana wannan, ran da za a karɓi wannan aikin a samu ƙarin daraja, shine hatta uhibbu. To ya ci Garba, ya samu promotion, ya zo babun mahabba, babu sama ita kuma a wilaya. To ɗariƙun sufaye neman kusantar Allah ne da zikiri, neman kusantar Allah ne da ƙarin ibadu na nafila wanda bawa yake sa wa kansa. Babu kuma wani abu da yake sa mutum ya samu wancan wannan jarabawar sai wannan ƙarin nafiloli na alkhairi. Ɗariƙun sufaye, na fara da hadisin ne saboda ya fito da abin fili. A aya ta Alƙur'ani akwai wanda ma'anar a faɗin Allah na Suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Kaga magana ake ai da mu'minai, da wanda imaninka sosai ras kake. Sai Allah ce ittaqullah, ku dawwama a imani da tsoron Allah, amma wabtagu ilayhi alwasila, ku nemi wani tsani, ku nemi wani abu da zai ƙara kusanta ku da Allah, shine alwasila. Wanda a nan idan muka duba a littafin da ba namu ba, akwai wani littafi Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila. Ko ba neme shi ko a Google kasa za a ga littafi ne na Ibnu Taymiyyah, ba shehin ɗariƙar Tijaniya ba. A wannan ayar sai ya fassara ya ce ɗariƙa ake nufi. Me yasa?
Yace wannan aya tana nufin bawa dole ya nemi wani aiki na ibada da zai yi wajabta wa kansa ya dinga yi don ya kusanci Allah. Me kenan? Shi ne dariƙa. Ba wani abu da ake sai wannan. Shi ne wannan abu na ibada na da'a da mutum zai ɗora kansa ya kusanci Allah. Shi ne wabtagu ilaihi alwasila, ka tsanantu da Allah da wannan aiki. Shi ne na faɗa a wancan hadisin, la yazal abdu taqarrabu ilayya bin nawafil. Shi ne aiki na ƙarin daraja, ba dole ba ne, amma in dai kana so ya zama na kana da rank a fada, kana so a san da kai ka kusanci Allah, sai ka yi aikin. A wata ayar Allah subhanahu wataala yana nuna mana ta ya za mu je gunsa. Allah subhanahu wataala sai gama duk saninka, duk iliminka, duk kowaye kai, ba a tafiya kai tsaye, sai ka nemi tsari, sai ka nemi wanda yake gaba da kai ya sa ka a hanya. A aya biyu Allah ya wannan ramzin. Aya ta farko ta wasiyar Luqman da Allah Luqman yake gaya wa ɗansa cewa a wattabi sabila man anaba ilayya. A harshen Luqman Allah ya kawo wannan Qur'ani. In dai kana so ka je ga Allah lafiya, duba ga waye bawan Allah na ƙwarai ya mai da lamarinsa ga Allah, to ba hanyar da ya shimfiɗa maka. A wata ayar kuma a Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Allah subhanahu wa ta'ala shine Ar-Rahman ko? Ta yaya zaka san shi? Ba ka karanta kawai ka karanta bai ka gane ba. Yace fas'al bihi khabira, sai ka samu gwani masani shi ya gaya mashi. Wannan duka shine dariƙa, ba daɗi ba rage. To magabata a zamanin manzon Allah, sahabbai suna gaban manzon Allah, su suke da babbar dariƙa. Ga manzon Allah ba mutum zai kama. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai wanda ba su ga manzon Allah ba sun ga wanda suka ga manzon Allah, suka samu daraja. Har manzon Allah ya wannan guda bai tambari shi, khairul quruni qarni, wanda suka ganin nan sun fi kowa, sun mallazi ne yullahu, wanda suka gansu kuma sun fi na baya. Haka abin yake tafiya. To abin yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, har aka zo kan ainihin Al-Hasan al-Basri, wanda Al-Hasan al-Basri an raine shi ne a ɗakin Ummu Salama, wanda wannan shine asalin dariqul qawm baki ɗaya. Isnadin su ba ita ne yake karewa, isnadi mai silsila kenan. Wane ya karɓa gun wane, wane ya karɓa gun wane, wane ya karɓa wane, hakun Hasan al-Basri. Shi kuma Hasan al-Basri ya karɓa ne gurin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ya gan shi ba bai gan shi ba, wasu na ta bai gan shi ba, a ya gan shi, amma su ce wa huwa sagir, shekararsa 10, amma ya karɓa a gurinsa. To isnadi mai silsila ta nan yake kai, wanda Shehu Tijjani ma yana da ɗabi'u, yana da wannan isnadin, amma shi Shehu Tijjani ba ta nan ya samu fatahi ba, ya samu fatahi ne ta ganin manzon Allah da yayi ya kazata. Da ana faɗin ganin manzon Allah ya kazata, mutane suna girgiza, suna ji kamar wani abu a faɗa sabo, kamar ta zo mu ji ta ne. Ya za a ce Shehu Tijjani ya ga manzon Allah kuru kuru, ido da ido, manzon Allah ya bashi dariƙan nan? Allahu akbar! Ashe wannan shine abu ma na farko, shine abun tushen farko ma a ɗariƙo. Saboda wannan, kamar yadda Shafi al-Misri ke faɗa, mas'alar ganin manzon Allah nan ita ce mas'alar da ta gina kowace ɗariƙa, in ta rushe ta rushe dukkan. To ashe mas'alar ba ma ta shehannai ba ce, ta muhaddisai ce. Tintini a sahul kutub Imam al-Bukhari kenan ya fidda hadisi cewa ashe mas'alar nan akwai ta. Hadisin nan sahihi dai na marra'ani fil manam fasayrani fil yaqaza, duk wanda ya ganna a bacci zai ganni ido biyu. Shine hadisin, shine asali. Wasu daga malaman tafsiran hadisi, malaman shurrahu, suke cewa wai ai fil yaqaza ɗin nan ana nufin ranar alkiyama. To amma dai amsa su ba daidai ba ce, saboda dukkanin larabci babu inda ranar kiyama ta zo da sunan ya kaza. In an ce ya kaza, ido da ido kenan. Sannan kuma wannan jawabi ne da sharadi, wanda ya ganna a bacci zai ganni ido biyu. Ta yaya mutum zai ga manzo Allah ido biyu? Ranar kiyama ai kowa zai gan shi. Shi kuma wannan so ake a bashi sakamakon himman nan da yayi ya ga manzon Allah ya ƙara himma, to sakamakon zai ƙara ganin annabi a ido. To ranar kiyama kuma kowa zai gan shi, da wanda ya gan shi a baccin ba da wanda bai gan shi a bacci ba, kaga ba ita bace. Saboda haka ana nan dai wanda ya ga manzon Allah a bacci, inda ya ƙara himma zai gan shi kuruku, sai dai ba kowa ba. Wannan daraja ce, babu ne na karama ba. Imamu Suyuti, Allah ya ƙara masa yadda, a zamaninsa an samu faɗa na malamai a wannan lokacin cewa wasu suka kai matuƙa wajen korewa ba a ganin annabi guruguru.
Suyudi ya ɗauki alƙalami ya rubuta littafi akan cewa Tanwirul Hula fi jawazi ru'yatin nabiyyi wal malak. A ciki zaka je yana cewa a wannan zamanin, zaka je ce waɗansu mutane mimman la qadama lahum fil ilm, mutanen da ba su taka komai na ilimi ba, babu su, in ana magana ilimi su shiru, ba la fi inkari zalik, sun kai mutuka a wajen musu mai ba a gana na ba fili. To kaga dai wanda ka san Suyudi ya ce mai jahili ne, kai kuma dai ka san ba ka ce mai malami ba ko, tunda baka san ma'aunin ba ne inda Suyudi bai sani ba. Sannan kuma inda ka ji Suyudi ya ce eh, kai da wani bakin zaka ce a'a. Ya rubuta littafi ya fi 500, sunayensa baka iya haddacewa ba, shi ko ba ku fahimta duk ilimi yake rubuta. To ce ana ganin manzon Allah, jahilai ne da ba su san komai ne ba su yi musu. Bayan shi duk malaman hadisi sun tabbatar, irin su Ibn Hajar al-Haytami. Ibn Hajar al-Haytami akwai al-Fatawa al-Hadisiyya nasa, shi ma ya ɗauki wannan matsalar, yake cewa lalle ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da nassin zai cewa ya juzu a ankara zalika jama'atun wajawazahu akharu. Yace wasu sun musu ba a ganin annabi, ya ce amma waɗansu sun halatta ana ganin annabi a fili. Sai ya ce wa huwa al-haqqu, in ji shi, ya ce wa huwa al-haqqu, man da ce ana ganin su ne aka gaskiya. Na baya baya ma fa ayyar suna Firawi mai Alfawaki da wani ɗin nan, shi ma yayi ta'arudi ga wannan matsalar. Shi ba yake cewa ta juzu ru'yatuhu alaihi salam fil yaqazati wal manam. Shi sai wani ƙari ba, sai ce bittifaqil huffaz, malamai duka mahaddata sun gama ana ganin annabi a fili in mutum yayi aiki. To kaga wannan magana ba matsala ce yar dariƙa ba, matsala ce yar hadisi. Saboda haka in kana ja faɗan ka da malaman hadisi ne ko hadisi ana kare ta. To Shehu Tijani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ba da wata saka manzon Allah ya bashi dariƙar Tijjaniya da wannan lazimai. Ba zan yi wani bayani akan me ingancin su ba. A laziman nan kowa ya san su, istighfar ne, salati da zikiri, shi ne a cikin dariƙa. Ba wanda yake buƙatar hujja akan wannan, sai dai wanda ko kwata-kwata mulhidi ne, bai yadda da Allah da Annabi wala ba, bai yadda da Qur'ani da hadisi, mulhidi ne kwata-kwata, shine zai musun a ce gashi a Qur'ani ne ko hadisi, a istighfari ne ko salati. Da mun gun musun kenan, ta ina aka samu? Gashi nan manzon Allah ne bayar. Akwai wata kissa da Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, in ya faɗi take wani ta'aliki. Kissan nan ta hadisin nan sahihi, hadisin nan na Imamu sai na Abu Huraira, wanda Abu Huraira manzon Allah ya sa shi kiwo na abincin azumi, ya kiyaye abincin azumin nan da za a yi sadaka. Da daddare sai wani tsoho ya zo sata, ya kama shi, tsohon nan ya ba da haƙuri. Washe gari ma ya dawo, Abu Huraira ya ƙara kama shi, tsoho ya ƙara ba da haƙuri. Rana ta uku tsoho ya ƙara dawowa ya saci abinci. Abu Huraira ya kama shi, ya ce yau dai kam la'arfa annaka ila, yau dai sai na gaya manzon Allah abu na bai ban gadin kayan abinci ka zo sata so uku, yau sai na kai gun manzon Allah. Sai wannan tsoho ya ce da Abu Huraira, ka yi haƙuri, zan baka wani laƙani, zan baka wani lazimi muhimmi, in dai ka riƙe lazimin zai maka amfani, amma ka sake in dai aka san zan baka. Yace to shi ka sa Abu Huraira da kuɗin hadisi. Yace to faɗi mu ji. Yace duk sanda ka zo kwanciya ka karanta ayatul, idza awaita ila firashika faqra ayatul kursi. Duk sanda ka zo ka kwanta karanta ayatul kursi, fa innahu la yazalu alayka min Allah hafiz. In dai ka karanta ta, to akwai mala'ika na musamman da Allah ya san zai gadi ka har safiya. Ka riƙe wannan lazimin. Yace a to na sai shi. Yana zuwa da safe gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Da shi kuma kun san halinsa sallallahu alaihi wasallam ko wa alamu anna fikum rasulullah nabiyyu bi asrarul qulubi munabba, ba sai ka faɗa ba, ya riga ka sanin abin da ke ran naka. Sai ka Abu Hurairah yana zuwa sai ce ma fa'ala dayfukal bariha, bakon kaɗin nan jiya bai ya kuka ya me ya faru? Ya ce ai ya rasulullahi ya kawo kukan wai yana da iyali da sauransu, amma ga wani lazimi ne ya ba shi yasa ba na ƙyale shi, ya ce da karanta aka fi gashi gashi. To a nan mahallin shahid namu yake. Manzo Allah da ya ji sai ya ce masa sadaqaka wa huwa kazu. Wannan mutum abin da ya ga maka gaskiya ne. Kaga manzo Allah yayi me? Yayi ibdai kenan, kaje ka dinga yi. Amma wa huwa kazu, shi din mutumin banza ne, makaryaci. A nan duk malaman hadisi kamar su Ibnu Hajar a Fathul Bari
Sai su tafi cewa wannan hadisin yana nufin ana iya karɓar gaskiya daga mutumin da ba na kirki ba ma, inda ya ce maka amfani da sauransu. Amma iya inda su sani kenan. Amma ina Maulana Shehu Ibrahim shi ce ba wanda sai gane kawai. Ai wannan shine hujjar dariƙa ba ai. Idan har shaidan zai baka lazimi kuma annabi ya ce ka yi, to mu da jikan manzon Allah ne ba mu lazimi ba, kuma istighfari ba mu da salati. Ai ko shaidan ne ba mu dariƙa da mu ma dinga yi. In ka ce me yasa, mu ce ya annabi ne shi saka fa ka so. Ko shaidan ne ya zo ya lakana maka ce yi salati, yi istighfari, yi waye, kai kana jira wani shi maka ba daidai ba gare na, balle kuma wanda ya lakana maka jikan manzon Allah ne da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine asalin dariƙa, ba wani abu. Nafila alkhairi ce, neman kusancin Allah ne, kuma muka samu babban rabo ta hanyar ɗan gida, jikan manzon Allah ne, ba bare ba. Sannan kuma duk abin da yake ciki abu ne da a Ƙur'ani yake da hadisi. Menene ya ƙara masa wannan falalar? Kawai wannan izinin. Mu mun sami izini daga Shehu Tijjani, shi kuma ya karɓi izini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan ma akwai wani sirri.